Shekau ba ka ce musulmi kake ahli sunna ba? To ahli sunna na faɗa ɗan uwansa ahli sunna. Ka jama'atu ahli sunna lid-da'awati wal jihadi. Eh? Jama'ar ku jama'a ne na ahli sunna domin da'awa da kuma jihadi. Pantami mai aikin sa ba shi ba, ba ahli sunna ba ne. To kana ahli sunna na ahli sunna kace wai sai ka sa an kashe shi. Eh? Lahim yayi mai.
Saboda lafin da aka ce za a.
Ha? To Shekau layi gare shi wanda a cikin daji ɓoye. Ha, wanda a cikin daji ɓoye, ka ci amanar kanka, ka ci amanar mutanenka. Duk shinkafan nan da manjan da aka yi ci da kajin da ake ci, kana can cikin daji cikin rana. Ga munan mun yi kulkulkul, kana cikin daji kana wahala. Ka dawo gari mana. Ka ce ahli sunna, yanzu Bello Yabo menene, ba ahli sunna ba ne? Amma ni gani na fito ga hili. Kuma ko taba kafafun mutane na fika. Iyaka ni haukan da hake yi an bayan ɗauki bindigan kashe mutum babu dalili. Shi da kawai bani. Amma ka sani wallahi ko tsaurin kai na hika. Shekau ya sani wallahi Bello Yabo ya wuce shi ga hayaki, in hayakin kai. Don wanda ka shashabar da nika ɗebo wallahi Shekau ko ana yi ma kiɗi kana rawa baka iya ɗebo. Ran da kuke kun ji Bello Yabo ya faɗi wata magana mai zafi game da wasu ne ko wasu a ce Bello Yabo ya gudu ya yi kwana 3 baya nan. In ni mai zafi da daddare lokacin da ana bai cikin dare aka wa, in ni wa'azi tun da safe nika hitowa bisa da zabo ga yan zanna in akwai mai magana. Amma kai ka gudu ka koma cikin daji ka ɓoye. Yanzu in ana biɗan jarumai ana sa Shekau cikin jarumawa, ka gudu, wanda ya gudu ya koma cikin daji ya ɓoye, ka koma kamar ɓera, kamar bushiya. Ka fito cikin gari ka zauna mana. In dai da gaske ahli sunna, sunna ake yi cikin daji. Sunna cikin gari ake yi. To in kai sunna cikin daji wa gani sabara? Cikin gari ake sunna, a karantar da mutane sunna. Yanzu ba ga muna muna karantar da mutane sunna ba, da masu so da waɗanda ba su ma sun jin magana. Amma dai mun yi mun ɗauki wannan. Yanzu kai Shekau wa karantar suwa? Ƙwari da sabara. Don haka wannan maganar banza ce Shekau ke yi. Sannan shi yanzu shi Shekau da ko da yake da duk yadda mutum yake haka yake ɗauka kowa yake. Shi matsoraci ne, tsoron mutuwa yake. To ya ɗauka Pantami ma tsoron mutuwa yake. Mu ahli sunna ba mu tsoron mutuwa. In baka sani ba Shekau ka sani. In ka san inda mutuwa take faɗa min in ta yin ɗauko ta in kawo gidana in yi renonta. Faɗa min wani wuri mutuwar take je in ɗauko. Matsoraci wanda ya kasa zama cikin gari ma kana can cikin daji. Ce sai ka kashe wani sai ka sa wasu, wani gari ka za ka sawa. Sannan wake tsoron mutuwa? Duk mai wa'azi mai tsoron mutuwa in dai don Allah yake wa'azi. Sannan shin in ka yi tsoron mutuwa, in ba ka yi tsoron ta, akwai wanda zai rage bai mutu ba? Shekau ina ubanka? In ka tambaye Shekau ina uba ne, zai ce ya mutu. To kai ka kashe ubanka? Bayan mun karanta cikin Alkur'ani kullu nafsin dha'iqatul mauti, yau ina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ina duk annabawan da Allah ya aiko duk sun tafi. To kana tunanin ko ba ka kashe shi ba, ba mutuwa zai yi ba? Don haka faɗi wata magana in kana da mutuwa ba ta razanar da ahli sunna. Ba ahli sunna da ke tsoron mutuwa. Iyaka mu abin da za mu cewa sannan don mi Pantami ɗaya, don mi sai Pantami? Duk abin da Pantami ke yi ana yin fiye da shi. Iyaka da yanzu abin da a tsakaninka da Pantami hasada. Tunda an yi mai minista, kaga yanzu kuma tune sun yi kumburi, waya ne ya ƙara ƙiba, jiki na ya koma kamar jikin Balarabe, ya yi jajawur yana walƙiya. To hasada kai ku kana cikin daji. Ka dawo mu roƙi gwamnati ta yafe maka, ka dawo cikin gari ka zanna mana. Ai ba wanda ya hana maka. Rashin arzikinka da ya kai ka cikin daji ka zanna, dawo kai ma sai a samu abin da an ka baka jikinka ya koma irin na Pantami, amma ba magana hasada ba ce. Ina fatar kun fahimta. Don haka wayannan maganganu da Shekau kai ke yi, kan kowa ya ji ta da hankali. Sannan yanzu in kace yanzu kamar ni in kace za ka kashe Bello Yabo, sai in ce to wannan shi an na nawa? Cewa sai an kashe Bello, shi an na nawa? Shi an na 100 da wajen 27. Yau in mutum ce sai na kashe Bello Yabo, sai ce kai an na 127.
Duk 126 ba su kashe ni ba sai kai makararre. Don haka muna yin nasiha ga Shekau in har akwai Shekau, kuma mun san wannan Shekau jabu ne. Shekau na ƙware ya mutu, amma wannan jabu ne. Kamar yadda na ga wani bawan Allah ya rubuta cewa wannan Shekau an ƙyale, ba wai ya gagari hukuma ba ne, an ƙyale shi ne domin wasu ke cin abinci da shi. A ce ‘yan Boko Haram ana ba su kuɗi suna sokewa cikin aljihunsu da sunan Shekau, faɗa da Shekau, wasu ke cin abinci. Haka wani ga wani ya rubuta, Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka ne, ba wanda ya gagara. Ina fatar kun fahimta. Shekau na ƙware da mai gidan Shekau Muhammadu Yusuf hannan sun zo nan bakin masallacin da suke zaune, sun zo inda nake sun kawo min ziyara. Saura kuma gobe ku ce dan Boko Haram yake. Don haka mun san Muhammadu Yusuf nan yake nan. Ranar Juma'a lokacin da sun ka zo an ka gayyato su wa'azi Sakkwato, Bello Yabo yana daga cikin list ɗin waɗanda sun ka ziyarta, hannan sun zo inda nake da Muhammadu Yusuf da Shekau. Don haka mun san Muhammadu Yusuf sani, mun san Shekau. Kai ba Shekau ɗin wancan ba, abokan Shekau ba ne wannan, ɗan ƙwaya ne kawai, ɗan iska. Nan bakin masallacin da nan Shekau yake, ya fi minti 30 zaune, sun kawo mini ziyara. Kuma lokacin da sun ka zo, wasu bayan Allah sun ka gayyato su, lokacin nan ba su fara kashin mutane ba, da'awa kawai suka yi cewa ba a boko. Duk to ni ka wanda ya ce ba a boko da ni ya ka faɗa, don kusan Bello ya san ɗan boko ne. Eh, to sai an ka taho an ka ce da Allah suna son tabarmi, tabarmin nan na masallaci. Lokacin muna karatu, waɗanda muke karatu da Allah suna son ma'ara mu zuta, mun ba su an kai taron zanen suna da abida a balle wa'azi da wa'azi, ku ɗauka mana tabarmin mu. An kai wurin Shekau, su Shekau da Muhammadu Yusuf aka shahida musu jin daɗi. Haka da sun hakawa mini ziyara. Ina fatar kun fahimta. Don haka mun san Shekau wanga mai labata kamar labatar raƙumi ba Shekau ba ne wannan, sakare yaro wawa wawa ne kawai. Mu da ke biɗan mutuwa, me mu ma mutum kai Najeriya yanzu, in bancin da an ka hana mutum ya kashe kai dai, ba sai ya kashe kanka baka da ya kaka huta da waɗanga hitinoni. Don haka in kana da wata Shekau ka kawo, amma dai maganar mutuwa aje ta gehe. Kai ka tsoron mutuwa, kai da ka gudu ka koma cikin daji. Mu babu tsoron mutuwa. Ahalin sunna baya tsoron mutuwa. Fantami ahalin sunna ne, ina tabbata ma duk wanda ahalin sunna na kware baya tsoron mutuwa. Kuma gudun da kun kai kuma koma cikin daji shike nuna mana sunna ku sunna jabu ce. Da ahalin sunna kware gida ba gudu ba. Da mujahidin kware yake, me an hukuncin mujahidi wanda ya gudu? Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Don haka in dai da gaske kai mujahidi ne, to kai gudu, kawa arna gudu. Don haka kana da tare da fushin Allah, ka dawo a kwama inda gaske ne. Amma haka cikin daji da kai da bushiya da beraye ka da sabara, to da bushiya aka jihadi ko bushiya za ka wa sunna? To Allah ya shirye da mu. A gani wannan duk suna cikin bala'o'i na zamani ko? Suna cikin bala'o'i, kuma gwamnati ta yi shiru. Kadiba sakare yaro wawa, babu karatu Allah, babu da boko, kifin rijiya, ba abin da ke damu su illa rashin wayewa. Kifin rijiya ya ce Fantami jahili ne. Shekau na ƙwarai Abubakar Shekau bai sai buɗe baki ce Fantami jahili ba, domin da Muhammadu Yusuf Fantami ya yi muƙabala. Ba da Shekau da mai gidan Shekau na ƙwarai ba, kai Shekau jabo ba, Shekau na ƙwarai. To da mai gidan Shekau na ƙwarai Muhammadu Yusuf da shi Fantami ya yi muƙabala tun bai kai haka ba. Shekara nawa yanzu? Wajaje 2008 ko 2009, around that time sun kai muƙabala da Fantami, kuma ya kwashi kashinsa ga hannu. Kasu so ai suna nan ko na bidiyo ma ba ko audio ba. To ashe kaga shi ka wannan shi ke ƙara mana cewa wannan ba Shekau ɗin ƙwarai ba ne. Shekau ƙwarai kan ya san Fantami malami ne, ko da hasada Shekau ya san Fantami malami ne don ya goge malaminsu. Don haka wannan jabu ne. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi.
Shekau da ke cewa yana koyi ne da sahabbai, mai faɗa da shi yana faɗa ne da Allah, wato shi ne wakilin Allah kenan yanzu ko? Eh? Yana cewa yana koyi da sahabbai, tsakaninku da Allah suwa sahabbai na kashe? Kafirai, mushrikai, arna, babbakon arna. Mallan Shekau, sai ka ɗauko bom ko ka sama yaro bom wanda bai san, sai ka ce shiga masallacin can. Dama an yi timing bom ɗin, in yana shiga cikin masallaci sai ku tayar da bom, ka kashe mutane cikin masallaci. Masallaci ɗakin musulmi ne ko ɗakin arna? Ɗakin musulmi. Don haka aikinka ya yi daidai da na sahabbai? Muna kira ga Shekau ka sake tunani, ka ji tsoron Allah. Da kai da mutanen ku, abin da kuke yi ba aikin Allah ba ne. Ka ce wai wanda ke faɗa da kai da Allah yake faɗa, ba da Allah yake faɗa. Kai ko da ke faɗa da bayan Allah, kai ko da wa kake faɗa? Musulmi ka ɗauke su arna. Duk wanda bai shiga ƙungiyar ku ta Boko Haram ka ɗauke shi arne, mushriki, kafiri, abin ga halalud dami, wanda jininsa ya halatta a zubar. Eh? An yi daidai? Aikin ku bai daidai da sahabbai. Sahabbai arna maguzawa sun ka yaƙa. Ku ko musulmi ƴan uwanku annan kuna yaƙa. Kun ba ma ordinary musulmi, musulmi Ahlus sunna. Ka ce jama'atu Ahlus sunna lid-da'wati wal jihad, jama'a na Ahlus sunna. Ga Ahlus sunna nan kuna yaƙi. Ka faɗi ka ce kai ka kashe shi, ku na kai kasa an kai Jafar. Kaga yanzu mun gano inda kai Jafar da Albani ko? Ashe su ne. To mun roƙi Allah, Allah duk wanda adda hannu, ko da ga zannawa mitin na kashe Jafar da Albani, duk wanda adda hannu ga kashe Jafar, Allah ka saukar mai da la'ana. Kuma la'anar ta bi shi har lahira. Allah ka saukar da hushinka a kansu. Allah ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Allah ka hana musu daɗin rai duniya da lahira. Allah ka kashe su mafi sharrin ka kashe ba. Ya ce suna kashe Jafar, suna kashe Albani, da za su kashe Pantami. Da kuma ka kashe Jafar me ya tsaya? Da kuma kai Jafar, wani aiki da Jafar ya tsaya? Ba ku ji kunya ba kashin Jafar? Ba ku ji kunya ba? In musulmi in kafiri, duk wanda adda hannu kashin Jafar, in dai dan halal ne ya ji kunya. Me ya kunya? Domin irin yadda bayan Allah sun kayo tururuwa an ka halarci jana'izarsa, Allah ya gafarta ma Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna. Yace Ahlus Sunna ba a gano Ahlus Sunna sai ranar jana'iza. Ahlus Sunna zai rayu daidai da makwabta ne na kusa, baya da shiri da su saboda sunnonin da yake yana kira su ga sunna, suna gani ne ba daidai ba. Amma da an ce ya faɗi ya mutu, to lokacin da Allah zai buɗe zukatan su ga bawa Allah, shi yanzu mun ba mu komishin wa'azin nan, shi yana ganin ba a so, bai san ba wa'azin abba so ba, Allah an bai kaddaro su da shari'a ba. Mun zo Zariya wurin ta'aziyar Albani bayan ya mutu, mun samu labarin cewa tun sanda an haka fa Zariya ba, mutanen Zariya ba su taba ganin dan mutum ba kamar ranar da an kai jana'izar.